Yanzu malam, ka manta da hukunci kuma azaba da Allah ya tanadarwa mutanen da suke cin iyakar gona da filayen jama'a. Ka tuna a ranar gobe kiyama Allah zai azabtar da mutum, kuma sai Allah ya tambayi mutum tun daga ƙasa ta farko har ƙasa ta bakwai. Haba malam.
Na fi ban san ka koma wa'azi ba. A ban san ka shiga wa'azi ba sai yau, amma kuma ta zo ƙarshe. Daga yau ka tako gonan nan. Ba dai kai ba, dai a baka labarin gona.
Ka fito ne? Wai kai da mijinka ba za ka mai magana ya amsa ba don masifa. Malam! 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 Wayo! La ilaha illallah Muhammadu. Malam ya zama biri jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yara malam! Malam ya zama biri. Lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me yake faruwa?
Malam ya zama biri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamo, jamo!
Wani irin biri?
Jamo! Jamo!
Wani irin biri kuma?
Malam ya zama
Me ya faru ne? Me ya faru? Me ya faru ne?
Malam ya zama biri kale.
Ka san me za a yi? Mu je mu kira Nasiru mai kama maciji.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Ni kuma wallahi sai kin fito min da mijina. Ke kika yi tsibbi kika zama da shi biri a gidan nan. Daga shigowa ki wallahi ki shiga ki fito min da mijina. Wallahi ba ki da mijina.
Wallahi ba ni bace. Wallahi, wallahi, wallahi ba ni bace. Wallahi ba ni bace.
Wannan magana duk ba ku yi shiru.
Wallahi sai kin fito min da mijina. Wallahi sai kin fito
Ku zo mu je, ku zo mu je.
La ilaha
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je, mu je. Wannan abu duk ba.
Malam?
Lalle kici akwai ragowar turka-turka tsakanin da wannan malamin kenan, malam Nafi. In yau samu gunduwa gunduwa zan bar.
Ai wannan tashin hankali ne a ce an maida mutum biri. Ana wasa malam, wallahi ni gwanda a maida ni kaza akan a maida ni biri. Ƙarshen cin mutunci ne wannan. Ya aka yi kenan shi ya zama mutum? Mutumin da aka maida shi biri ya aka yi dawo mutum?
To sai da mai gari ya sa baki a cikin magana. Da jama'an gari suka sa baki a magana. Sannan kowa ya karya nashi asiri. Amma shi malam
Kar ku wannan ɗinmu za ku ga yadda yau ake wasa da biri. Saboda wannan abu sabo ne a garin nan, yau muka fara. Kuma muna so ba tun da ka gadi an ɗauko mu an da mu garin nan da wannan biri. Yi musu kwanciyar karuwa ta ga mai naira. Ke tai faɗin bukui tai tai gudun kuɗi tai kar. Yawwa! Yawwa! Rigitim dim rigitim dim. Dam dam dam.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Ra'aita allazi
Amma an ci mutuncin yayan mu.
Ƙarshen cin mutunci ma malam. Ƙarshen cin mutunci.
Wuri.
Yo ni ko kaza ka maida ni ai ka tozarta ni, ballanta na biri a je ana wasa da kai a kasuwa.
Buri. Ni ba zan kuma wuri ba.
Malam.
Malam sai aka yaya kuma.
Daga nan sai da aka dawo gidan mai gari aka yi maslaha, inda mai gari ya ce
Duk abin da ya faru a garin nan ba wanda ya haifar da hifa ce kai. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To.
Allah ya gata malam. Ga ka ga Malam Zalimu. Ina son ku yafe wa juna duk abin da ya faru. Kar in sake jin wani abu da ya faru kwatankwacin abin da ya gabata a baya.
Ni ban nemi rikici da Malam Zalimu ba, shi ya nemi rikici da ni, don haka a tsawatar masa. Domin ni bani da asara, nan gaba ma kura zan mai da shi in har bai zauna da jama'a lafiya ba.
To kai ka ji da kunnanka. Malam Nafi'u ya ce ka zauna da kowa a gari lafiya. Kada ka sake cutar da kowa.
Allah ya taimake ka, ina da magana. Wannan fa hukunci ni bai mun daidai ba. Ya za a ce sun sulhunta tun yanzu? Ba. Ai kamata a ce a ba su ma a ƙara musu ƙarfi su ta gabza faɗa. Tun da nake, tun da uwata ta haifin ban taɓa riƙe 2000 ba, sai gashi a wasa da birin da na yi wasa da Malam Zalimu na samu 5,000.
Kada ka damu mai wasa da biri. Idan har ya sake, zan mai da shi biri. Idan kuma ya zauna lafiya da mutane da jama'a, to zan samo maka wani birin ka ci gaba da wasa da shi.
A ni haka ya mun, ni da za a samu ma a mai shi kura in ya ƙara yi, kawai a mai da shi kura a bani ci gaba da wasa da shi.
A ai wannan abu ma ya zo ƙarshe. Tun da haka ne, Malam Nafi'u, daga yau na ka kai ne limamin garin nan. Kai kuma Malam Zalimu, na cire ka. Jama'a, ya kuka ga?
A mun yadda, mun yadda.
Shine daidai.
Kawo carbinka.
Shine daidai wannan. Shine daidai. Ba ta ne kashe malam. Ba ta ne kashe malam.
Cabija. Wai? Lalle wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Ki ji wa dan matan nan. Wai kamar wannan wai dan yarinyar nan wai shine wai zai ce mai wai shi liman ne. Wannan jiya mulki ne ƙarara. Hauka ake yi.
Kwanan malam bai kare ba, kashe shi aka.
Wai bai bana.
Kashe malam aka.
To zaman lafiya ya ƙare a garin nan. Tunda aka mana juyin mulki. Zan bi duk inda zan bi. Sai na rikita garin nan hankali.
Allah.
Alƙur'an sai na tayar musu da hankali. Kai, daga yau mun daina zuwa ma munafi sallah. Mun daina zuwa mai sallah a gurin su. Ina kiran ka da ka je ka tattaro abokanka. Duk wanda ka san abokinka ne, ka dawo da shi nan ku zo mu dinga yin sallah tare. Ba gudu ba ja da baya.
Gaskiya ne malam, zan sanar da su domin mu zo mu ma mu raya namu masallacin.
Yawwa dan albarka. Allah ya raya mana kai mu sha biki yaro.
Salamu alaikum. A'a, amu alaikum salamu. Ladi, A'a, Ladi ce?
Sarai. Ikon Allah, ina wuni?
Ga guri zauna.
To. Sarai, ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya Ladi.
Kai, Allah ya ji ƙan malam. Allah ya gafarta malam. A, ashe abubuwan da suka ta faruwa kenan kafin rasuwar malam. Ikon Allah, ai jiya yaron malam ya je ya samu malam ya feɗe masa biri har hanjin shi.
Ke dai bari Ladi, ai mun ga abubuwa iri-iri kafin malam ya rasu. Sai dai mai addu'a Ubangiji kai ya ƙara maimaita mana irin wannan abu.
Amin, amin, amin ya Allah. Shi ya sa malam ya yanke hukunci ba zai taɓa zuwa masallacin Malam Nafi'u ba, matuƙar Malam Nafi'u ne zai ja sallah.
A'a a'a a'a, kan malam ya saka kansa a rigimar da ba tashi ba. Ita fa rigima Ladi, in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba. Wannan abu ne ake yin sa a kwance, kar ya sa kanshi a cikin wannan rigima.
A'a, to ai shi kishin ɗan uwansa ne ya sa shi haka. Kuma ai duk abin da ya shafi ɗan uwanka ya shafe ka ko?
Eh Ladi, duk da haka bai kamata ya tsinduma kanshi a cikin rijiyar da bai san zurfinta ba. Saboda ni ina ganin a tunanina kamar tara aradu da kame fa.
Ke Sarai, wannan faɗa fa da kike gani naki ne, ba faɗan malam ba ne.
A'a Ladi, ai ni ina ganin wannan faɗan ya riga ya ƙare. Tunda ai ba a gaba da wanda ya rasu. Ai duk rigimar da ake idan mutum ya riga ya rasu, ai ina ganin rigima ta riga ta ƙare.
Au, a wajenki kenan ta faru ta ƙare. Amma baki san ana gadon gaba ba?
Ban sani ba. Su ma masu yin hakan ba su da aikin yi ne ina ga shi yasa suke yi.
Au, to yanzu ki ce shi malam da ya zo zai tari faɗan ashe ba shi da aikin yi kenan.
Ban ce miki haka ba.
Kar ki ɗauki magana ta ki sa a cikin bakinki. A je a yaɗa ni a kai ni yanda Allah bai kai ni ba. Ni dai gani nayi abin da na faɗa haka shine, amma ni ba da wata manufan na faɗi wannan maganar ba.
To Allah ya kyauta. Ni zan koma. Amma ki tabbata wannan magana kamar a kunnen malam kika faɗe shi. Tunda ke baki kishin mijinki da danginsa.
To ai ni gaskiya na faɗa miki. Daga faɗar gaskiya kuma sai ki juya mini magana? Ni kan ki juya mini magana.
Na bar ki lafiya.
Na bar ki gaida gida. Allah ya kiyaye. Haka kawai ina zaman zamana. Ni a banni ma da mutuwar da take damuna mana.
Yawwa malam, jiya ina kan dawo daga unguwa na bi ta ƙofar gidan Malam Zailani, sai na ga sun tada jam'i suna sallah. Duk me yasa ba za su zo masallacin ka ku yi sallah tare ba?
Shi yasa ba na ganin shi a masallaci kwana biyu kenan. Dama mai gari ya gaya min. Ya ce min dalilin zuwan Malam Zailani gari yana so wai ya gaji Malam Zalimu. To amma mai gari ya gaya masa cewar ni ne liman a yanzu. Amma ya biris ya tashi, an ce ma wai da fushi ya fice.
Eh, to in haka ne ai ga dalilin ya fito. Amma yin hakan bai dace ba, don zai haifar da rabuwar kawuna cikin wannan garin, ya kamata a gyara matsalar.
Ta yaya za a gyara matsalar? Kina nufin in sauka daga kan limancin in bashi kenan?
A'a malam, ba haka nake nufi ba. Ku dai zauna ku gyara bakin zaren.
To shikenan. Idan na fita zan biya ta wajen mai gari sai mu yi magana.
Yawwa malam, daɗina da kai akwai ɗaukan shawara. Ka san fa wannan matsayin da kake a kai fa yanzu wasu fa ba su so, saboda ire-iren alkhairin da kake muke samu a cikinta.
Ni fa ba shi ne a gabana ba, kuma ban nema ba. Lokaci ɗaya mai gari ya naɗa ni, kuma kin fi kowa sanin dalilin da ya sa mai gari ya naɗa ni.
Ai ka dace da wannan matsayin malam. Sannan ka ga batun zakka na kuɗi da abinci da fatan raguna da kai da kafafuwa, kaga ba za su wuce mu ba na layya.
Habiba kenan. Ke kuma abin da ya dame ki kenan. Amma kin san dai cewa babu wanda zai zo ya gan mu ya ga yunwa a jikinmu ko?
Na sani, amma ai kogi bai ki daɗi ba. Shi yasa fa a birni ake yawan ganin yawan masallatai. Saboda zaran an samu matsala tsakanin liman da na'ibinsa, sai ka ga na'ibi ya ja gefe ya buɗe nashi masallacin.
Duk na san irin waɗannan abubuwan. Sai dai fatanmu Allah dai ya sa mu cika da imani.
Amin. Kwanan nan ma za ka ga ana maka tallan amarya.
Amarya? Tallan amarya kamar yaya?
Iyayen yara masu son zama sirkan liman za su fara kawo maka tallan 'ya'yansu don ka aura.
To ta nan dai kika bullo kenan yanzu. To wannan maganar ba da ni ba. Kin gama ni tashi da. A kuma.
Ta.
Wato, ranka dai ka kula Malam Zailani baya zuwa masallaci sallah kwana biyu?
Ƙwarai kuwa, na lura da haka. Na san dalili, na lura cewa ransa a ɓace yake. Majira nake sai ya sauko sannan.
Na samu labarin cewa wai a ƙofar gida yake yin sallah tare da wasu jama'ar gari.
Ƙwarai kuwa, ni ganau ne ba jiyo ba ne. Tabbas na gan shi suna sallah tare da yaran Malam Zalumu da waɗansu kuma matasa a ƙofar gidansa.
To abin da ya soma da shi kenan?
To, ranka ya daɗe, shi fa wannan al'amari ya kamata a neme shi a yi mar magana. Saboda idan aka ƙyale shi zai zo mana da wani baƙon al'amari a cikin wannan gari.
Eh, ranka ɗaya, ni ma na goyi da bayan wannan shawara da Malam Isa ya kawo. A same shi a yi mishi magana. Don idan ba haka ba, akwai matsala babba, don ko zai kawo rabuwar kawuna a cikin wannan garin.
Malam Isa.
Na'am.
Ka je na wakilta ka, ka je ka same shi a gida ku yi magana.
An gama ranka ya daɗe. Zan je in same shi kuwa.
Wato, ranka ɗaya, na rasa gane mutane yanzu. Wai ka ga mutane suna ɗaukar duniyan nan da zafi.
Ai rayuwa ce ta zama abin da ta zama. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'a.
Allah ya sa ku ƙarfin zuciya.
Amin, amin, amin.
Wai gyaɗan nan 'yar bego ce ko 'yar gari ce?
A'a.
Ni na ji ta soyu ne da kyau.
Ya bi mun zakara ce ai.
Wace yan zakara ce?
Amma ka san me? Babban abin da yake damuna rashin kyakkyawan hanyar mota da makarantu na zamani ba kamar wasu garuruwa ba.
Gaskiya ne. Ni kuma ka sa abin da yake cin min tuwo a ƙwarya? Wallahi rashin zuwan takin zamani da wuri garin nan. Saboda ga damina ya riga ya nisa, har yanzu taki bai zo wajen manoma ba.
Tabbas wannan matsala ce da ta shafi manoma, musamman mu mutanen karkara.
Gaskiya ne.
Fatan mu dai Allah ya sa a dube mu.
To amin. To kuma ka sani ne? Ni tambaya nake so. Wai shin ba Malam Zalim ya ce bayan rasuwarsa akwai wata fitina da za ta auka ma garin nan ba?
Au, kai baka gani ba?
Gaskiya ni ban gani ba.
Shin wai kun manta da 'yar gidan mai gari ta haukace?
Tabbas yar gidan mai gari ta haukace.
'Yar gidan mai gari ta haukace. A je ba ku da labari.
Kwarai ko an yi haka. Ni baicin yanzu da ka tuna min ni na mance gaba ɗaya.
Sannan kuma wannan rigingimu da suke faruwa tsakanin Malam Zailani da Malam Nafi'u da raba masallaci suna afkuwa ne da fitintunan da suke faruwa a garin nan.
Fatan mu dai Allah Ubangiji shi.
Allahumma amin.
Roƙon da muke yi kenan.
Allah ya sa dai mu cika da imani.
Wallahi. Amma abubuwan Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Yanzu malam kai dole dole sai an yi kwaɗan abin nan fi sabilillahi.
Wato kina bani mamaki. Shi kwaɗan nan yau da gobe in kana samu kana cin kwaɗo. Kwaɗo shi zan dinga kwaɗanta jinin jikinka ina canja ma tunaninka shi ne magana.
To na ga jiya ma na raman nan aka yi, ai yau da sai ka ɗibo yaɗiya a yi na yaɗiya ko?
Ai wai ai na ramar yanzu. Kuma Allah ya kai mu sai a canja.
Allah ya kyauta. Amma dai kullum a ce mutum yana abu ɗaya, kullum mutum shi kenan abu ɗaya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai.
Ana sallama.
Na ji shi. Wato mutane suna bani mamaki. In ka zo ka ce salamu alaikum ɗaya, salamu alaikum, to sai ka ɗan yi shiru.
To malam dai kana wakiltar mutane dole an yi sallama.
A to kuma dan kana wakiltar mutane.
To ni bari na je.
A'a ni ban ce ki ji ba. Amma dai in an ce salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, sai ka ɗan yi jim. Ka iya leƙa wani ya leƙa da kokara.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu ga nan zuwa.
A dawo lafiya.
Wani ya laɓe da kokara kuma girbi. Kana zuwa waje ka.
Baje ka ko? Kai kuma abin da kake tsoro kenan. Malam haka za ka yi shugabancin?
Ikon Allah.
Malam Isa?
Eh, manzilan.
Salamu alaikum. Ina gajiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kuna da lafiya?
A lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Lafiya kalau.
Ashe na yi sa'a na same ka. To, dama mai gari ne turo ni wajenka. Ya ce a zo a tambaye ka. Lafiya kwana biyu ba ka zuwa masallaci ana sallar jam'i da kai?
Ai sai a masa bayani lafiya lau wallahi. Lafiya kalau nake. Ba abun da ya same ni wallahi. Lafiya lau nake. Wallahi. Kawai dai sallah ce dai ba zan je can ban yi ba. Ba zan yi sallah a can ba.
To, Manzilani, ya za a yi da iliminka da kuma ka ce ba za ka shiga masallaci sallah ba? Jam'i kuma ai ka san ya fi daidai. Laifi aka yi ma?
A'a. Malam Isa, ban gane laifi aka yi mun ba. Kai ɗan garin nan ne ko?
Eh, ƙwarai.
A nan aka haife ka.
Ƙwarai.
A nan kai karatu.
Ƙwarai da gaske.
Amma kana sane da a garin nan ake nema a fuzge limancin garin nan a cikin gidanmu. A gaban gidanka aka suɓale tsohon liman marigayi. Maimakon ma a ban masa makamin Limancin sai a karɓe kuma ake san a miƙa a wani waje, ka ce kuma ba a ci mana mutunci ba.
To ai Manzilani, duk wa'annan abubuwa da suka faru a wancan zamani, ai shi ainihin tsohon liman Malam Zalimu ai shi ya jawo aka yi haka. Kuma ai lasu ta wuce yanzu, sai ka zo a haɗa kai kuma a ci gaba da addini.
Ina zuwa da Allah, to an isa. Sai a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata, amma ba kuma a tattara limancin a karɓe daga hannunsa a jefa ta wani gidan ba. Nan gidan nan ne gidan liman tun iyaye da kakanni, iyaye da kakanni a limanci daga nan take fita. Kai ka sani.
To amma Manzilani, ai kasancewar ka kai sallah a cikin masallacin nan ai ya fi lada tunda jam'i ne.
Auto nan da muke taruwa mai sallar kiɗan gangi muke taruwa muke yi, ba sallah muke ba, gangi kenan muke yi. Yanda kuke sallar ku ba ku mun mita ma nan.
To amma ai darajar su bai kai jam'in cikin masallaci ba.
Tabbas na san sallah a cikin masallaci cikin jam'i tana da lada, amma kar ka manta nan fa ba ni kadai nake yi a nan ba, jama'a nake haɗawa a nan mu yi sallar nan gaba ɗaya cikin jami'i. Kuma sai me?
To amma Mazelani, ka dai yi haƙuri, kasancewarka a masallacin ne shine mafi alheri. Idan aka ce ko za a ci gaba da yin sallah, wasu suna cikin masallaci, wasu suna wajen masallaci, ai sai a samu rarrabuwa kai a garin gaba ɗaya.
Yo Malam Isa, ya kashe ta magana kamar ka sha wani abu. Rarrabuwar kayuwa, rarrabuwar kayuwa, sai kuma yaushe za a raba kayuwa? Ai an gama raba kai. Ai yanzu sai dai a raba kafa. Tun da kuka ce za ku karɓe hakkin wani ku ba wani, babu gaira babu dalili. Billahi allazi rarrabuwar kayuwa yanzu ku yanki takarda. Zancen sallah ba zan zo masallacin ku sallah ba. Ka je ka gaya musu ba zan zo ba.
Ai waƙa bakin mata da daɗi, ko za mu je da kai ka je ka ba mai gari ne ba.
Amma dai kai dan sako ne ko?
Sosai ma kuwa.
Ba sako aka baka zo gaya ba?
Sosai ma kuwa.
To je ka wanda ya turo ka gaya maka ce in ji ni. Na ce ba zan zo ba.
Ye?
Eh.
A wannan magana ni yayin tauri da yawa.
In sallau ne turo ka je ka gaya masa. Sallau.
Ye?
Eh, na can gabar da gari. In shi turo ka je gaya mar ba zan zo ba.
Ni zan koma.
Ai wani kuma wanda kuma ya riƙe ruwanka.
Ni zan koma.
Allah kiyaye.
A huta lafiya.
A gaishe su. Ƙaryar sallah. Limamin naku da ba sallah sallah ma ba iyaye ba.
Na gani, amma a gaskiya kuɗin da aka rubuta a wannan aikin ya shallake hankali. Ya kamata a riƙa cizawa ana hurawa.
To ai ranka ya daɗe, fayil ɗin nan duk offices ɗin da ya kamata a kai an kai, kowa ya sa hannu. Yallaɓai, kai kaɗai ne ya rage baka sa hannu ba. Kuma ma ko wani abu ne ni ai sai na yi don a samu a wannan ko?
Ai abin da ya kamata kawai yanzu ko dai a rage kuɗin nan ko kuma a haƙura. Saboda wai tsaya, wai ku mutane ba ku tunanin lahira ne? Abin fa da kuka ci za ku je ku biya ne a kansa. Dukiyar nan da aka ba mu fa amana ce ta jama'a ce, ba kuɗin mu ba ne. Ba ce aka yi mu ci kuɗin nan mai ta watsi da su yadda ya kamata. Wa alaikum salam. Ya barka da ya gajiya. Allah.
Ai ka ga kasin ko? Ai ni na turo shi. Gaskiya ne.
Eh, na gani. Na gani, amma gaskiya ba zan iya sa hannu akan wannan bocin ba saboda kuɗaɗen da aka rubuta ka san sun yawa, ka san ban da gurin da zan sa hannu. Eh, ba zan iya sa hannu ba gaskiya, sai dai ku bi wata hanyar ko kuma a rage kuɗin.
To shikenan. Kasim, an shi fayil ɗin ba matsala.
Je kawai. Ba mutane mai sa ba sa tsoron Allah ne. Kuɗi ba fa naku ba ne, na al'umma ne. Hajiya, batun Maƙota da ake ba su kayan abinci duk farkon watan azumi, bana ina buƙata a ƙara musu. Saboda yanayi na rayuwa yadda aka shiga ake ta fama, sannan kuma in za a ba su kayan abincin a haɗa musu da wasu ɗan kuɗi.
Gaskiya Alhaji, na ji daɗin wannan maganar da kai, kuma yadda kake taimakon talakawa maƙotanka, da a ce haka kowane mai kuɗi yake yi, ya taimaki talakawansa da suke kusa da shi ma, gaskiya da an ji daɗin wannan al'amari.
Ai kin san shi ɗan abin da ka bayar shine rabonka. Manzal lazi ya qardullaha qardan hasanan ne. In ka bayar ka ɗan Allah sai ya riɓanya maka. Kuma duk mutumin da yake buƙatar taimako a rayuwarsa ka taimaka masa, sai kai ma Allah ya taimake ka.
Haka ne, shi yasa nake ƙara son ka, kake ƙara shiga zuciyata. Allah ya ƙara buɗi. Allah kuma ya kare ka daga sharrin maƙiyan fili da na ɓoye.
Amin saboda annabi. Ke ma kuma saboda irin shawarwarin da kike bani nagari. Allah ya miki albarka.
Amin Alhaji, na gode da addu'a. A kawo maka breakfast?
Ya kama.
Ranka ya daɗe, wai yaya kake ganin za mu bullo wa mutum?
Kasa. Alhaji Siddu wani irin mutum ne wanda yake tsatsauran rai. Shi mutum ne wanda duk wata hanya da ya ga za a bi a yi cuwa-cuwa akan wannan kasuwancin sai ya bi ya toshe wannan hanya.
Na'am.
Ita ko ina a tunanina ita kasuwa wata aba ce wacce idan baka zo cinta ka ci ta ka samu biyan bukatunka. Ba zai yiwu a ce kana tare da mutum amma ba wata hanya da za ka yi wacce za ka samu wata cuwa da za ka samu namu alkhairi. To me amfanin kasuwa? Wato ni ba ma wannan ba. Ka sa abin da ya fi bani haushi da shi. Mutum ne shi wanda yake da aƙida na addini. A duk lokacin da aka ce wani abu ya haɗa ku kai da shi, nan dai har lokacin addini shi za ka ga ya ce a dakata sai an yi sallah, a dakata sai an yi lokaci kazan sallah. Kai hatta idan fayil ka ɗauko masa za ka yi rubutu zai sa maka hannu ko cek zai sa maka hannu. In dai har ya shiga lokacin sallah kai ka sani ba zai sa maka wallahi.
Sai ya dakatar.
Sai ya dakatar an idar da sallah ko an idar da sallah da na ce ɗin nan ko kuma ina fayil ɗin nan sannan ya sa maka hannu. Wannan wace irin aƙida ce? Waye baya shi da aƙida addini? Mu kafirai ne?
To ba ma haka ba. Yanzu ya kake ganin za mu bullo wa wannan al'amari?
Matuƙar yana kan wannan kujerar ba za mu samu biyan buƙatar mu ba. Idan har muna buƙatar biyan buƙatar mu to ya saukar kan wannan kujerar. Wannan ko ƙwarai kuwa wannan shine hanyar da za mu samu burin biyan buƙatunmu in har ya saukar kan wannan kujerar kawai.
Sai ya bar wannan kujerar sannan komai namu zai zama.
Dole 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 barin sa wannan kujerar shine biyan buƙatar mu.
To ai in ko haka ne, ni ya zama dole duk inda zan shiga na fita na ga mun kawo ƙarshen mutum.
Idan ku aka yi haka to ina mai tabbatar maka da cewa za ka samu biyan buƙatar ka zan samu tawa.
Gaskiya ne, ka san an ce karan bana.
Shi ke maganin zuwa.
A karamar lawo. A karamar lawo. Barka dai. Barka dai.
Malam Kasimu.
Karamar lawo.
Yau kai ne a gidan nawa?
Wallahi ni ne a garin. Wallahi. Ai da yake na je can garin.
Eh.
Sai aka ce min ashe ka dawo gida. Wallahi.
Ai Malam Kasimu tun daga mutuwar shi yayan namu.
Allah sarki.
To kuwa san muna ɗan dama.
Na'am.
To amma ni ne nake bin sa.
Na'am.
To kuma ka san inda aka ce gida irin wannan.
Eh.
Matsayin liman ya faɗi.
Na'am.
To duk inda mutum yake sai iyo gida.
Gaskiya.
Dan ya jagoranci guri. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. An yi tunani mai kyau sosai wallahi.
Eh wallahi.
An yi tunani mai kyau.
Ka ji abin da isa saboda ba a ce kuma babu liman ba mu dawo mun hau wannan kujera ba.
kuma Gaskiya ne, gaskiya
Shine na dawo na ce to bari in nemi in zauna in zauna a kujerar.
Gaskiya ne. Ai kuwa an yi tunani mai kyau. An yi tunani mai kyau sosai.
Malam Kasim yaya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Yaya bayan saduwa?
Wallahi alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Abubuwa ne suna ta faruwa.
Yaya?
Yanzu ma da yake wata buƙata ce wallahi ta ƙara tasowa.
To.
Kamar dai yadda ka sani, ka san ni ɗan kwangila ne.
Ƙwarai kuwa.
Wanda harkar kwangiloli a karɓa a yi babu abin da ake. Eh, wannan ne sana'ar kamar dai yadda ka sani.
Na sani.
Haka ya faɗa da bakinsa?
Wannan ko shakka babu haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Yawwa Malam Ladi. Na yi murna da zuwanka. Malam Isa.
Na'am.
Ka je gidan Malam Zailani.
To ba laifi Allah bai.
Maza maza ka ce izo ku taho da shi lalle lalle fada ina son ganin.
To ba laifi, an gama Allah bai. An gama.
Ha, yin shege kenan.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Game da batun da muka yi da ku ne da kai da Malam Isa ɗin nan na rashin zuwansa masallaci.
Au, au, to. Shine
Ai ce na ce a je a kira shi in ji da kunne na zo ya sami ma fada. Zo mu je fadar.
To ai dole ya amsa kiran fada.
Ha, iya shege
Mai gari wasa ne.
Wato yaron malam.
Idan ka ji gari ya fara ɗaukan zafi, to dawa ce take jin suke. Ai A'a, haba.
Lokaci ya yanke.
Ai in ka ji dama jiki gari ya yi zum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.
Malam Isa.
Akramakallah.
Bakar iso.
Shi na zo akramakallah.
Malam Isa. Bakar yanzu. Ina lafiya?
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya kai da almajirai?
Alhamdulillah.
Allah ka musu.
Masha Allah.
Bakar na gajiya. Alhamdulillah. Allah ya gata malam.
Malam Isa.
Na isar da saƙonka wajen mai gari.
Na'am.
Abin da ya umarce ni zuwan gaya maka ya kamata ka je ya ji daga bakinka.
Malam Isa.
Allah ya gata malam.
Mai gari bai yarda da abin da na faɗa wannan shine ya sake cewa ne zo din dai?
Allah ya gata malam. Ai gan nake waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Malam Isa, ka je ka gaya masa ba zan zo ba kamar yadda na gaya maka.
Akar makalla, wannan saƙo yayi nauyi da yawa. Anya zan iya faɗarsa gaban mai gari kuwa?
Kamar yadda na faɗa nan ba zan je mutu ba zan ba.
Lallaɓai, ai ni an sa ni tsaka mai yaki.
Tsaka mai wuya me?
Kai a wajen ka ban fita ba, can kuma ban fita ba. Ya ce sai ya ji daga bakinka.
To ko sarki ne yake nema nake nema na ce ba za na sai me? Shi mai sarauta ne. Ni kuwa a kujeran malamai nake. A da mai mulki da malami waye a gaba?
Ai to akan kalla, ai wannan abu ko kuka san za ku warware shi ai.
Malam Isa, na fahimci kana ɗaya daga cikin waɗanda suke adawa da kujerar nan da nake nema. Shi yasa ka fito da haka kan namu. Wato Malam Isa, ka san gaskiya kake take ta. A in ban da haka ina zuwa. Na dai san ka san an ce malamai magada annabawa ko?
Na sani akar makallahu.
To su kuma masu mulki magadan wani ɓangaren ne?
Akar makallahu. Afa kallahu. Ai sai a tausaya wa Malam Isa kar ya laifi. Tunda shi dan aike ne. Ya kamata mu garzaya wajen mai gari, duk ma abin da za a yi sai a yi. Shi kuma a tausaya masa.
Wato yaron malam, na fahimci kai ma jajirtacce ne kamar yadda nake jajirtacce. A tsaye kake daram. Lallai bayaninka abin dubawa ne. Malam Isa.
Allah ya gata mana.
Ka ci sa'ar wannan babban yaro nawa. Maganarsa za a bi a duba kuma a yi tafiyan nan a je wurin mai garin. Ka fahimta? Saboda kai ɗan saƙo ne. Wataƙila Barinka a cikin wannan abin in mun ƙi zuwa sai ta shafi zamanka da mai gari.
Allah ya saka da alheri.
To na haka kar ka ji komai. Za mu je gurinsa, na dai san in na je ba zai ce tab mutu ba ko?
Wane mutum?
Ko ya isa ya ce min tab mutu.
Godiya nake.
Bari mu je gurin mai garin mu ji me ke faruwa ne.
Yara mal, Allah ya saka ma da alheri. Ai ya fidda ni tsaka mai wuya. Godiya nake.
Ta san ita lai ya dama yawanci tun da ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce
Shi wanda ba shi da ɗan ne shi ma da ya tsare ne ba ko ba sai muna jiran sa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Isa, ya karɓe baka dawo mana wanke ai.
Na tarar da shi ne yana da jama'a a gabansa. Da shi ne cin dakata ya sallama mutane mu taho gaba. To, ya shi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum salam. Sanin ku ne. Yawa. Malam Isa, menene na ƙarya a al'amarin nan? Ka faɗa abin da na gaya maka mana. Kake tsoro. Allah ɗaya shine abin tsoro. Amma ba wani ƙaton kashin gobara ba.
Me ya faru kuma?
Sabo aka ba zo na ce ba a zo a gaya maka, na ce ba zan zo ba.
A dinga kai zuciya nesa.
Dan ka daɗe zuciya nesa kuma a kai ta a kai zuciya nesa tun yaushe kuma? Ai zuciya ta zo iya wuya. Da abin da ake gudu ai ya faru.
To me ya faru?
Ranka daɗe. Ana neman a yi rashin adalci ne a wannan garin. Ita ta sa na faɗi wannan magana na ce zuwa na nan bai da amfani. Abin da a gidana, ƙofar gidana, a yi abin wanda ya dace na ibada.
Mu shine ka maimaita.
Eh.
Allah kyauta. Dama batun raba gurin sallah ne na ce a kirawo ka, domin ina ganin yin hakan kamar raba kawunan mutane ne, ko?
To ranka daɗe, rabuwar kai kuma nawa? Ai an gama raba kan mutane a garin nan, ranka daɗe. An gama raba kan mutane.
To da muka yi ne?
Da kuke neman karɓe gidan wani ku ba wa wani gidan.
To gidan wa muke so mu kashe?
Gidan yayana mana. Ake neman karɓe limanci a ba wani.
To ai ba haka kawai rana tsaka zikau muka yi tsiran kwabo ba. Ai laifinsa muka tattara, shi yasa muka yi masa wannan hukunci.
Gaskiya ne. Kuma haka kurin daga mutum ya yi laifi ɗaya sai a ja masa kunne ko a yi masa faɗa, amma ba a karɓe man gidan ba.
Abubuwan da ya yi fa suna da yawa, shi yasa muka tattara, wannan dalili yasa muka yi ma wannan hukunci.
An taɓa yi masa hukunci daidai kamar wannan?
Ba a taɓa ba.
To kuma shi kenan rana tsaka haka kurin dan ana sa zama ba su zubar lafiya ake so ba, sai kuma a zo wani katon kashin gobara ya zo ci ya kuɓe shi, haka ake yi.
To yanzu ya kake so a yi?
Ai na gaya wa Malam Isa, ko Malam Isa bai gaya maka ba, mai gari?
Eh to, ai ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
A mai gari, zancen zo cikin ku sallah ba zan sake zuwa cikin ku sallah ba har sai an dawo mana da limancin nan ya koma gidanmu. Sallah kuma a ƙofar gida zan ci gaba da yi. Da ɗaya bauta ma a yanci ce. Kuma nan ba da jimawa ba za ku ga an tada husumiya sabuwa. Na gina wani sabon masallaci, sabo gau, sabuwar sallah, sabon masallaci kenan.
Babban magana. Gawa ta riƙe mai wanka.
Kai, ban fasa a cikin zancen nan ba. Kai, ka mai da hankalinka. In kana cin ƙasa, wallahi kake yi da shuri. Wallahi kai hankali.
Ni ma ban shiga maganar ka ba. Kawai mamaki wasu maganganun ka suke bani da kake yin su a gaban mai gari.
To a kuma dai in rashin kunya kake ji, in kuma nuna min za ka yi a irin halin ku na da can za ka dawo min da shi, to shikenan, kai hankali.
Ah, haba Malam Zailani. Ai kura bata shigo dawa domin gyare ba.
Kura bata kar Allah ya sa ta shigo.
Haba Allah, Allah.
Wallahi kura bata shiga dawa
Ya kuke abu kamar ƙananan yara. Eh?
Wa alaikum salam.
Yallaɓai, ciwon lantana ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon lantana ta ba?
Ban jira ni, kai ciwon lantana ya tashi.
Ah, haukan yana sa tana ƙwarai tana duka.
Eh,
Ƙwarai.
To.
Ƙwarai.
Ai sai a je.
Za a je ya mata addu'a. Kai yara mun siddan nan zo in hau. Za mu tafi.
A asibiti ko?
Ranka ne. Ranka ne. Wannan yaro fitinanne ne. Kana ganin sa.
Halin su irin ɗan uwansa. Shi ita ka ne. Shi ma ba mutum ba mutum
To yanzu dai ni na san matakin da na ɗauka.
Shi ne daidai.
Shi ne mai kyau. Na sa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.